To a nan wajen sai Annabi Adam ala sayyidina Muhammadu alaihi salatu wassalam, wato aka shigar da shi aljanna da matansa, kamar yadda kullum ake karanta mana Alƙur'ani. Shaiɗan ya Allah ya ja kunnensa bayan ya shiga aljanna ta uskun anta wa zawjuka jannata kula min ragadan haythu shi'tuma wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Wato ku ci komai cikin aljannan nan ya halatta in ban da wannan bishiya, kar ku matso kusa da ita dan kar ku aikata zalunci, ko kusa da ita kar ku zo kamin ku yi dan gudun kar ku ci. A nan masu mazhabar Malikiya da mazhabar Hambaliya suka ɗauko saddu zari'a. Abinda ba a so shine cin itaciyar, amma Alƙur'ani sai ce ko kusa da itaciyar kar su zo, wala taqraba hadhihi shajarata. Ashe shi sabon Allah kar ma a bari a zo kusa, ba magana aikata shi ake ba, ko kusa da aikata shin kar a zo. Tilka hududullahi fala taqrabuha. To a nan kuma sai shi na cikin sura ta yake cewa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Mun yi alƙawari da Annabi Adamu, mun gargaɗe shi ga barin itaciya ta aljanna kar ya ci, amma sai ya manta. Da yake dama ɗabi'an bashariya ce mantuwa, Annabi Adam shine farkon wanda ya manta, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.